Matasa a Damagaram da ke Jamhuriyar Nijar sun rungumi ƙananan sana'o'i tun bayan da aka shigo watan azumin Ramadana da ke shirin fara bankwana da al'umma a sassan duniya. A sassan duniya, a duk lokacin da watan Ramadana ya zo, al'umma da dama kan samu sauye-sauye na yadda suke gudanar da tsarin rayuwarsu, musamman ta fannin cimaka. To a Damagaram da ke Jamhuriyar Nijar su ma ba a bar su a baya ba, inda matasa suka duƙufa tare da mai da hankali kan ƙananan sana'o'i waɗanda za su tara taro da sisi domin dai su samu abin kashewa. Wasu daga cikin sana'o'in da matasan suka fi mayar da hankali sun haɗa da na kayan marmari ko kuma kayan lambu da biredi da sana'ar dabino da kuma sauran ƙananan sana'o'i waɗanda ba safai ake ganin matasan sun runguma ba sai a lokacin azumin watan Ramadana. Wannan dai wani mataki ne da matasan kan ɗauka domin tara 'yan kuɗaɗe na sefa da nufin tarbar bikin sallah ƙarama a cikin yanayi na wadata da kuma walwala, ta yadda su ma za su fito fes a lokacin bukukuwan ƙaramar sallah. Haka lamarin yake a Najeriya, inda a can ma matasan suka rungumi ƙananan sana'o'i kama daga sayar da dabino da kuma sayar da ƙanƙara wadda ake amfani da ita domin sanyaya ruwan sanyi a lokacin buɗe baki, har ma da sayar da biredi da dukkanin sauran ƙananan abubuwa da ake sayarwa a sassan ƙasar. Ƙasar Gabon ta ƙaddamar da taron tattaunawa kan batutuwan ƙasa domin lalubo hanyar aiwatar da gyare-gyare da za a gudanar da zaɓuka. Shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Brice Clotaire Nguema da shugaban Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Faustin Archange Touadera sun halarci ƙaddamar da taron a ranar Talata. Yayin taron za a tsara rukunoni daban-daban da za su samar da daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar wanda za a kaɗa wa ƙuri'a ta raba gardama kafin amincewa da shi. Tattaunawar wadda aka tsara kammalawa a ranar 30 ga watan Afrilu za ta kuma shafi batun gyaran dokokin zaɓe. Shugaban ƙasar Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ya ayyana yanayin ibtila'i a ƙasar da ke kudancin Afirka sakamakon yanayin ɗumamar yanayin teku ko El Nino wanda ya haifar da mummunan fari a ƙasar. Shugaba Mnangagwa ya bayyana haka a ranar Larabar nan cikin jawabin da ya yi wa 'yan ƙasarsa daga fadar gwamnati da ke birnin Harare, inda ya ce fari da ƙasar ke fama da shi na barazana ga shirin samar da isassun abinci a ƙasar. Ya ce an samu koma baya game da hasashen yabanyar da za a samu yayin kakar noma ta shekarar 2023 zuwa ta 2024 saboda fari da yanayin El Nino ya haddasa, kuma sakamakon haka sama da kaso 80 bisa ɗari na ƙasar bai samu isasshen ruwan sama kamar yadda aka saba gani ba. Shugaban na Zimbabwe ya ƙara da cewa binciken farko ya nuna Zimbabwe na buƙatar kashe kuɗi sama da dalar Amurka biliyan 2 wajen aiwatar da matakai daban-daban na shawo kan wannan matsala. Babbar kotun tarayya a Abuja ta baiwa hukumar tsaron farin kaya DSS izini ta ci gaba da tsare wani Emmanuel Osase wanda ake zargi da kasancewa ɗan ƙungiyar ISIS. A wani hukunci da mai shari'a Inyang Okoro ya yanke, ya baiwa hukumar tsaron damar ci gaba da tsare Emmanuel Osase a wurinta na tsawon kwanaki 60 don ta kammala bincike kan zargin alakarsa da ƙungiyar wadda hukumomi suka ce ta 'yan ta'adda ce. Umarnin tsarewar ya zo ne bayan wata buƙata ta wucin gadi da hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gabatar ta hannun lauyoyinta. Daga bisani kotun ta ɗage zamanta zuwa 3 ga watan Yuni. Jaridar Vanguard ta ambato takardun kotu na cewa an kama Emmanuel Osase ne saboda tallafawa ISIS ba kawai wajen yayata sakonninta ba da kushe tsarin mulkin dimokuraɗiyyar Najeriya, har ma da kiran a kai hare-hare na ta'addanci kan Najeriya da al'ummarta da 'yancin kasancewarta ƙasa. Rundunar 'yan sanda a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, sun ritsa wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne a maɓoyarsu ta cikin dazuka da tsaunuka da ke kewayen Apo. Kakakin rundunar 'yan sandan Abuja SP Josephine Adeh ita ce ta bayyana haka a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba. Sanarwar ta bayyana cewa jami'an rundunar ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Benneth Igweh sun kai samame cikin dazuka da ke kewayen shiyar Zone A da B na unguwar Apo domin tabbatar da matakan tsaro a yankin, saboda ana ganin wurin ya zama maɓoyar masu sace mutane. Sumaman ya haɗa da Ƙone gidaje da aka yi ba bisa ƙa'ida ba da dazukan da ke kewaye da tsaunuka da kuma tura 'yan sanda su yi rangadi a yankunan. A cewar sanarwar, Igwe ya umarci mutane su ci gaba da taka tsantsan, sannan su kai rahoton duk abin da zuciyarsu bata yi na'am da shi ba.